Na karantarwa da tarbiyya. Sai wasu malamai da ya ambata waɗanda ba za su iya ƙirguwa ba, domin ya yi karatu guraren malamai da yawa tun karatun allo har ya zo ya shiga ATC. Bayan ya gama ATC ya samu tafiya jami'a ta Libya, inda can ya je ya yi diploma, ya yi digiri, ya gama a 1982. Don haka digirinsa ya haifi ɗan da ya balaga a yanzu. Allah ya ƙara albarka. Malam tun wancan lokaci ya shiga gwagwarmaya. Dama abin da ya digiri a kai shine da'awa. Ya yi digiri ne akan wa'azi da ilmantar da al'umma. Ko da malam ya dawo, shine dai ya ci gaba da wa'in ayyuka, wanda kafin ma ya tafi Libya, to a gidansa aka fara buɗe makarantar mata a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai tarin albarka. An sha gwagwarmaya, an sha fama, amma Allah ya ɗaukaka abin. Malam ya kasance ɗaya daga 'yan majalisa wanda mai martaba Sarkin Gombe Alhaji Shehu Abubakar ya naɗa a 1999, malamai guda 19, yanzu saura su uku, da shi da Alhaji Baba Liman da Sheikh Usman Isa Taliyawa, su suka rage a 'yan kwamitin. Saura 16 duk sun riga mu gidan gaskiya. Allah ji kansu da rahama. Malam cikin gwagwarmaya ya zama SA na mai girma gwamna na farar hula na farko a wannan jiha, Alhaji Habu Hashidu, SA ɓangaren ilmantarwa da tsarin addini. Sa'an nan malam ya sake dawowa a ɓangaren ƙungiya, sai ya wayi gari shine farkon shugaban majalisar malamai ko shugaban kwamitin ilimi da ilmantarwa na Gombe Zone, lokacin bata zama jiha ba tukunna. Ana nan aka wayi gari al'amura suka kai inda suka kai, an taɓa naɗa malam kantoma inda ya riƙe jihar Katsina saboda gwagwarmayan da ya same su, malam ya riƙe musu zuwa 'yan wani lokaci. Kwamitin tsara jihar Katsina da ta samu wata irin matsala, amma kuma alhamdulillah abu ya yi. Sa'an nan malam ya sake zama shugaban kwamitin ko shugaban majalisar malamai na Gombe Kudu tsawon shekaru ana wannan gwagwarmaya har aka kawo ga lokacin da ya samu matsayi a wannan mataki na jiha, sannan aka mika wannan ragama ga wanda yake riƙe da ita yanzu, Allah ya ja likafa. Malam ya zamo shine kuma shugaban kwamiti na wa'azi a gurare manya-manya cikin ƙasa Najeriya. A wannan lokaci har yanzu dai ba a sauka ba, ko aikin ya tsaya ma dai shi ne, amma inda za a farfado ba canjawa. Shugaban zuwa gidajen yari da asibitoci manya-manya da zuwa wato a guraren camp na NYSC. Tun a wancan lokaci malam ya sha jagorantar al'umma daki-daki, ana zuwa ana kai musu ziyara, ana musu wa'azi. Saboda ƙwarewarsa da aiki, kafin a tafi duk inda ya kamata a jan sai an shirya 'yan compliment waɗanda zai yi gargaɗi ga waɗanda aka je wa wa'azi. In asibiti ne, malam sai ya tsara yadda za a yi wa mutum jinya da yadda zai zamo a asibiti kwance bai daina ibada ba. In a kurkuku ne za su je ziyara a wannan ƙasa, za a yi compliment a rabawa waɗanda suke tsare domin a ba su tasabburi da wannan zama ba zama ce ta musifa ta shiga tara a rasa yadda za a yi ba, ƙaddara ce. Sa'an nan idan kuma za a tafi asibi a abin nan kam ne, yakan kai wa ɗalibai tsarin takardun da za su amfana da shi, su ma su je su amfanar.
To har dai aka wayi gari ana ta tafiya, malam aiki na daɗa faɗi, kasuwa na daɗa faɗi. In mun dubi malam sai mu ga ga abubuwa nan manya-manya guda uku a kansa. Kowane ɗaya daga cikinsu sun kai a yi masa hasada. Don haka sai ka ƙara da haƙuri. Allah ya hore masa dukiya, abun yi wa hasada ne. Allah ya hore masa ilimi, abun yi wa hasada ne. Allah ya hore masa jagoranci, ka ƙara da haƙuri. Duka ba su da daɗi. Allah ya albarkaci malam da zuriya masu yawa, yana da 'ya'ya sun kai 20 da ɗori. Yana da manya-manyan ministocin cikin gida, manya-manya masu albarka. Allah ya ƙaro sauran. Muna fata a taƙaice, malam, muna baka haƙuri irin yadda kake jagorantar mu, baka son malalaci. Akwai wani mutumi ana masa laƙabi da kaƙi jinin na zaune. To haka malam ya ƙi jinin lalaci. Wallahi da akwai lalaci da sakaci da wannan haɗuwa bai kai haka ba. To muna fata Allah ya ƙara maka juriya, Allah ya ƙara masa haƙuri, mu kuma Allah ya ba mu ikon yi masa ɗa'a wacce ta dace da shari'ar musulunci. Akarmakalla, Allah ya buɗe ƙirjinka, ya sake maka harshenka, ka faɗa mana abin da zai amfanar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan dare, ranar da muke ƙoƙarin ƙarƙare samina ta wannan jiha a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar musulunci mai wa'azin musulunci da karantar da sunnar Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru 40 da suka gabata. Muna addu'a Allah ya sanya wa malam wannan aiki a mizanin lada. Khalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, da mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimakinsa na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir sa'i na ƙasa, da shugaban ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, mataimakinsa na ɗaya Alhaji Hashimu Mai Atamfa, mataimakinsa na biyu Dr. Sani Sagir Sokoto, Darakto General na agaji na ƙasa da kuma ƙasa da ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, mataimakinsa na ɗaya Alhaji Ibrahim Shu'aibu, mataimakinsa na biyu Alhaji Dawuda Kaloma, da sakatarorinsu da kwamitoci da suke ƙarƙashinsu da sauran ma'aikata a ƙarƙashin wannan ƙungiya da iyayen ƙungiya da kuma dukkan mai taimakawa wannan ƙungiya wurin ci gaban musulunci, muna addu'a Allah ya sanya mu a aljannar Firdausi. Bayan wannan zaman da majalisa ta yi don tattauna wannan aiki na samina, sai aka ɗora min gabatar da rubutun fefa a kan abin da ya shafi haɗin kai a musulunci, kuma na yi iya ƙoƙari na tunanin ta ina zan bullo wa al'amarin.
Sai na bi ta wannan layi kamar haka: akwai mukaddima, akwai ƙarya, akwai ghiba, akwai annamima, akwai alhasad, akwai qatlun nafs, akwai ahammiyatun nasiha, akwai al'asabiyya, wato ƙabilanci, akwai as-sira'u bainan nas, akwai alkhatama ko khatima. Waɗannan abubuwa su ne in Allah ya yarda zan tattauna da ku a kansu. Dama da yake abin ba wani ilimi ne wanda za a fito da shi sabo ba, amma bai wuce tunatarwa ba, bai wuce nima in samu ƙari na fahimta a wurin 'yan uwa akan waɗannan maudu'ai. Al-muqaddima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi amara bil i'tilafi wa naha 'anil ikhtilaf. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد أمرت بكتابة مقالة وجيزة عن فائدة الاتحاد وعيوب الاختلاف، فامتثلت هذا الأمر مستعينا بالله تعالى متوكلا عليه أن ينصرني ويوفقني حتى أكتب ما ينفعني وينفع جميع المسلمين والمسلمات، إنه ولي التوفيق، فنعم المولى ونعم النصير. إن الاتحاد قوة، والقوة تؤدي إلى النصر، والتفرق ضعف، والضعف حليف الهزيمة لكل أمة مهما كانت قوتها ومهما كانت كثرتها. Wannan mukaddima bai wuce bayani ne akan an ɗora min nauyi in yi wannan rubutu kuma in gabatar da shi a gaban 'yan uwa, la'alla za a samu abin da za a fa'idantu da shi. Na roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da ni in faɗi abin da zai amfane ni ya amfani sauran jama'a. Babu shakka haɗin kai ƙarfi ne, raba kai rauni ne, rauni kuwa wato haliful hazima, abokin ƙawancen rugujewa ne ga kowace al'irin al'umma. Wa tarihu yuhaddithuna ma kana fi ghazwati Uhud min al-hazimati indama kana al-muslimuna mutafarriqina mukhtalifin. Wannan sanannen abu, abin da ya faru a Uhudu. Wa tarikh kama qala, na'am, والتاريخ يحدثنا ما كان في غزوة أحد من الهزيمة عندما كان المسلمون متفرقين مختلفين، كما قال الله تعالى شينيكو: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da umarni, fi'lu amrin yadullu ala al-wujubi in lam yuqayyad. Ati'u Allah ala al-wujubi, ku yi wa Allah da'a, wa rasula, ku yi wa manzonsa sallallahu alaihi wasallam da'a. Sai ya zo da hani, wala tanaza'u, kar ku yi jayayya, fatafshalu, in kun yi jayayya sai ku taɓe, wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku ya tafi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo tasliya, wasbiru inna Allah ma'as sabirin, ku yi haƙuri, tabbas Allah yana tare da masu haƙuri. Suratul Anfali aya ta 46. Laqad waradat al ahadith al muta'addidatu fi an-nahyi an at-tafarruqi wal amri bil ijtima' wal itilaf. Hadisai da yawa Sun zo suna magana akan muhimmancin haɗin kai, kuma suna mana hani daga raba kai. ثم إن الله سبحانه وتعالى ضمن الأمة العصمة من الخطأ عند الاتفاق واجتماعهم. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya lamunce wa al'umma isma, ɗaiɗaiku ba ma'asumi sai manzo sai annabi. Amma a al'ummance al'umma ma'asuma ce, domin ma ra'ahul muslimuna al-mukhlisuna hadithan aw haqqan fa huwa inda Allah haqq. Idan mutanen kirki suka ga gaskiyar abu, to agun Allah ma mai kyau ne. Saboda haka al'umma in ta haɗu masuma ce, amma ɗaiɗaiku ba masumi sai annabi. Na'am, qala alaihi salatu wassalam: masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mithlu al-jasad al-wahid, إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. متفق عليه. Yadda muminai suke, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wurin soyayyar juna da ƙaunar juna da tausayawa juna da tausasawa juna kamar jiki ɗaya ne. Idan gaba ɗaya ta taɓu, to sauran jiki gaba ɗaya ba barci, sannan kuma zazzaɓi zai rufe mutumin gaba ɗaya. Misali, ciwon yatsa, Allah kare mu, kamar yadda ciwon kakkare a yatsa ɗaya sai ya gigita mai wannan ciwon, ya kasa tsaye, ya kasa zaune. To haka musulmi suke. Idan wani abu ya samu musulmin ƙarshen duniya ta gabas, to dukkan musulmin duniya ta ƙarshen yamma suna damuwa da damuwar wannan musulmi. Idan nasara ya samu, suna jin daɗi da nasarar wannan musulmi. Wannan shine musulunci. Ma'anar ittihad huwa al-ittifaq wal itilaf fi amrin mahdufin yuraduhu, liqawlihi taqulu al-arab: innama an-nasru bil ittihad wal fashalu bil ikhtilaf. Laraba suna cewa abin da ake cewa nasara yana cikin haɗin kai kawai, tarwatsewa tana cikin raba kai. Qala alaihi salatu wassalam: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضهم بعضا. متفق عليه. Mumini tsakaninsa da mumini ɗan uwansa kamar gini ne, sashen suna ƙarfafa sashe. Idan ka ɗora bulok guda ɗaya baka sa masa wani ta jikinsa ba, to wannan bulok za a iya ɗauke shi kowane lokaci. Amma lokacin da ka zo ka gina wani ta gefensa, ka sake gina wani ta ɗaya gefen, to wannan bulok ya zama ƙarfi, gini ya zama gagara badau. قال أيضا: إن الله يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا. Allah yana so muku abu uku. Ai kasa ko ba ta saba ce kuma ba karewa za ta yi ba. To dan adam baya son yawan roƙo, ba a son roƙo sai da larura. Idan larura ta kama mutum ya yi roƙo don larura, to iyakar laruransa iyakar roƙonsa. Wa ida'atal mal, Allah yana kin tozarta dukiya. Wanda ce ina ruwan wani tun da kuɗi na ne. A'a, Allah subhanahu wataala Ya hana barna. Za a tambaye ka min aina iktasabta wa fima anfaqta, ta yaya ka samu kuɗi, ya kai ka kashe. Saboda haka a musulunci ba yadda ka ga dama za ka nemi kuɗi ba, haka kuma ba yadda ka ga dama za ka kashe ba. قال الله سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Wannan aya babu shakka mun ji fassarar ta ba iyaka, ko in ce ya fi sau shurin masaki. Suratu Ali Imran aya ta 103. Asbabu tafarruqil muslimina, menene dalilan rabuwar kan musulmai? Inna an-nazira li ahwalil muslimina al-yawm yusibuhu al-asa wal alamu wal hasratu lima wasala ilayhi halul muslimina min tafarruqin wa dhillin wa ta'akhurin. Wanda ya dubi halin musulmi a yau zai ga bakin ciki zai dame shi, raɗaɗi na damuwa zai dame shi, nadama za ta dame shi don abin da halin musulmai ya kai a yau na rarrabuwa da kuma koma baya. Wa qad zakara al-ulama min asbabi dhalika al-bu'du an ta'lim ad-din. Malamai sun ambaci cewa daga cikin dalilan wannan nisantar koyarwar addini, wattiba'u sunanil yahud wan nasara, da kuma bin hanyoyin yahudu da nasara, wa adamu tamassuki biddin, da rashin riko da addini. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam: idza tabaya'tum bil ina, idan kuka yi ciniki da ina. Menene ina? Ina ita ce ka sayar wa mutum kaya, idan ka sayar masa sai ka ce ya sayar maka kayan ƙasa da yadda ka sayar masa. Ma'ana kai ka ce ka ba shi ₦1000, zai baka 2,200, amma sai aka sanya wani abu a tsakani. Kai da an yi barna wallahi, da wasu aikinsu kenan, musamman ga ma'aikata. Idan ma'aikaci ya matsu sai ya je ce a bashi rance, ba dama a bashi kuɗi, sai a bashi turmin zani. Turmin zani a ₦1,000 misali. Idan an bashi a 1,000 sai ya ce to a sayar masa, shi wanda ya bayar din sai ya saya 800. Ma'ana sai ya bashi 800, shi kuma in ya tashi kawowa ya bashi ₦1,000. Shi ne bai'ul ina, haram muharram. Ina fata an gane, ba daina ba kuma Allah ya sauke, amma ya ragu. Wannan bai'ul ina haramun ne a musulunci. To idan kuka yi wannan mu'amala, wa akhastum aznabal baqar, kuka riki bindin shanu kuna yawo da shi, saboda me? Saboda la'alla kullum kuna tare da dabbobi. Ma'ana akhastum aznabal baqar, kullum ina sallah, ina karatu, ina addini, saniya. Allah ya sauke. Wa raditum bizar'i, kuma kuka yadda da noma kawai, ina addini, ina karatu, babu. Wa taraktumul jihada, kuka bar jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. In kun yi waɗancan abubuwa amma ba ku bar jihadi ba, ba laifi ba ne. Kun yi kun bar jihadi shine matsala. Idan kuka yi haka, sallallahu alaikum zillan, Allah zai ɗora muku kaskanci, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Allah ba zai dage muku wannan kaskanci ba sai kun koma kan addininku. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Wa qala aidan: latattabi'unna sunana man kana qablakum shibran shibran wa zira'an bi zira' hatta law dakhalu juhra dabbin lattaba'tumuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin abin da yake matsala da damuwa, za ku riƙa bin hanyar waɗanda suke kafin ku, banu Isra'ila karkatattu, za ku riƙa bin hanyoyinsa taki da taki, Zira'i da zira'i, ma'ana inda suka taka nan kuke takawa, har a ce idan da za su shiga ramin damo sai kun bi su. To wannan musiba kenan. قال الله تعالى: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. Wanda suka raba addinin su kuma suka zama al'umma daban-daban, ba ka da al'amari a cikin al'amarinsu. Suratul An'am aya ta 159. Qala: ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. Allah subhanahu wata'ala ya ce kar ku zama kamar mushrikai. Su waye mushrikai? Waɗanda suka raba addinin su, wa kanu shi'a, suka zama al'umma daban-daban. Ina asali yake? Me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata, me aka samu magabata suke yi, shine asali. Wanda duk baya wannan kan asali, to shine ya raba addininsa. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowace ƙungiya tana alfahari da abin da take aikatawa bayan ta bar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suratul Rum aya ta 31 zuwa 32. Inna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi khalaqa al-khalqa, shi ya halitta halitta gaba ɗaya, wa ya'lamu sirrahum wa alanahum, ya san boyensu, ya san bayyanansu, wa ya'lamu ma takunu fihi masalihuhum, ya san menene maslahar al'umma. Babu shakka kowanda ya kera wayan nan ya san maslahar waya da matsalarta, har manual ake sawa in an kera abu. Saboda me? Saboda wanda ya yi shirin ya fi ka saninsa. To Allah subhanahu wata'ala shi ya yi ɗan adam, shi ya san maganin ɗan adam. Wa amara ibadahu bi ibadatihi wahdahu la sharika la, wa annahu ya'lamu al-jahra wa akhfa wa ya'lamu masaliha ibadihi min amrin wa nahyin. Allah shi ya san wannan. Shi yasa dokokin Allah su ne alhallun nihai, mafita ta ƙarshe ita ce bin dokokin Allah. Hunaka umurun nahallahu anha wa harrama irtikabaha, wa hiya tashattutul firqa wal bud anha yusabbibu al wahda wal itilaf. Ma'ana Allah ya haramta rarrabuwa. Rarrabuwa ɗin nan tana sanadin ta ɗaiɗaicewa, amma nisantar rarrabuwa tana kawo haɗin kai da kuma wato ra'ayi guda. Inna hayata kathirin min almuslimin al-yawm muzijat bi kathratin min ma'asi Allah ta'ala. Rayuwar mutane a yau ta gaurayu da da yawa daga cikin saƙon da ake wa Allah, min al-kadhibi wal ghiba wal namima wal kibr wal ujub wal riya was sum'a wal hasad wal bughd wa ru'yat al fadl ala al ghayr wal hamzi wal lamzi wal abasi was sukhriya wa akli amwal an-nas bighayri tibi nafs wal akli bil shafa'a aw bid din wa qatl an-nafs wal asabiyya. Hadhihi al ashya'u kulluha min al kaba'ir. Haka ne ko ba haka ba ne? Hadhihi al-ashya kulluha min al-kaba'ir. Wa min al-ashya allati tusabbibu al-fitan wal furqa wa adam al-i'tilaf bayna an-nas. Suna cikin abubuwan da suke haddasa fitinu har su kawo rabuwar kai. Aqumu bi sharhi ba'd hadhihi al-ashya insha Allah ta'ala, raja'a ijtinabiha kay nafuza bi khairai dunya wal akhirah. Insha Allah zan yi sharhin wasu daga ciki kamar yadda yake a rubuce. Na ɗaya, alkazib. Huwa al-ikhbaru an ash-shay'i ala ghairi ma huwa alayhi. Wajen ya faɗi labari ba haka yake ba, shine ƙarya. Qala ta'ala: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Karka bibiyi abin da baka da ilimin sa. A taqfu min al-qafa, keya. Saboda haka keya tana baya. To karka bibiyi abin da baka sani baka ce ka sani, abin da baka gani baka ce ka gani. Saboda me? Inna sam'a wal basara, domin ji da gani da tunanin zuciya, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Waɗannan duka Allah subhanahu wata'ala mai tambaya ne a kansu.
Suratul Isra'i aya ta 36. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah, ku kasance cikin masu gaskiya. Suratul Tauba aya ta 119. Wa qala: inna ma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati Allah wa ulaika humul kadhibun. Waɗanda suke kirkiran ƙarya su ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba, kuma su waɗannan su ne maƙaryata a gun Allah. Suratul Nahl aya ta 105. An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala: inna as-sidqa yahdi ila al-birr, wa inna al-birra yahdi ila al-janna, wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allah siddiqa, wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur, wa inna al-fujura yahdi ila an-nar, wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Akhrajahu Ahmad wal Bukhari wa Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai gaskiya tana shiryar da mutum zuwa ga bin Allah, bin Allah yana shiryar da mutum zuwa ga aljanna. Allah kai mu aljanna. Wa innar rajula la yasdiqu, idan mutum ya ci gaba da yin gaskiya har Allah sai ya rubuta cikin siddiqai. Wato siddiqi shine wanda ya yadda da dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa na hannuwa ya hannu. Wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, ƙarya tana shiryar da mutum zuwa fajirci, fujuri kuma yana shiryar da mutum zuwa wuta. Mutum yana ƙarya, yana ta ƙarya har Allah ya rubuta cikin maƙaryata. Allah kare mu, Allah kiyaye mu. Al-ghiba na biyu, ghiba. Al-ghibatu wa hiya an yaqula al-insanu fi akhihi hala ghaibatihi ma yakrahu min sha'nihi. Shine ka faɗi abu akan mutum a lokacin da baya nan. Qala Allah ta'ala: wala yaghtab ba'dukum ba'da, kar sashen ku yayi giban sashe. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, wattaqullah inna Allah tawwabur rahim. Allah subhanahu wata'ala ya kwatanta cin naman mutum a mace, ka yanki naman mutum ka kama ci, sai aka kwatanta ka ɓace shi a bayan idonsa, to daidai suke da wannan. Allah kare mu. Saboda abin yana da wahala, sai Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, in ba ku ji tsoron Allah ba za ku aikata. Suratul Hujurat aya ta 12. Wa fil hadith an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: atadaruna man ghiba? Kun san na'am, ban fasara ba ko? Inna Allah tawwabur rahim, lalle Allah mai karɓan tuba ne kuma Allah mai jin kai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake atadruna mal ghiba? Kun san menene giba? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala dhikruka akhaka bima yakrahu, ka ambaci dan uwanka da abin da yake ki, shine giba. Qala afara'aita in kana fi akhi ma aqul? Sai suka ce to idan kuma abin da nake faɗa ɗin gaskiya ne, ɗan uwan nawa ya aikata fa? Sai ya ce in kana fihi ma taqul faqad ightabtahu, idan abin da kake faɗa ɗin ya aikata to shine giba ɗin. Wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahattahu, idan kuma bai faɗa ba, bai aikata ba, kaje kake cewa ya aikata, to kai masa buhutani. Buhutani shine kiran ƙarya. Rawahu Muslim. Kenan wannan yana nuna mana ya jama'a, mu guji ɓacin mutum ko faɗan abin da mutum ya aikata. In kana so ya daina, in mummuna ne, ka same shi kai masa nasiha. In dai so kake ya daina, nasiha za ka yi masa. Wa kada alhaqa ulama tanaji bayna ithnaini duna thalith bil ghiba. Malamai suka ce an riskar da ganawar mutum biyu, kuna ku uku, sai kawai ku tafi ku gana ku biyu ku bar ɗaya, ɗayan ba shi da kowa shi kaɗai, to kun yi gibansa. To ya za a yi?
Idan ku uku ne kuna so ku gana, ku biyu ku bar ɗaya, sai ku nemi izininsa. Saboda me? Saboda ba a so ka bar mutum a cikin kokonto. To da suka ware ni, me suke faɗa a kaina? Oho, kar ka bar mutum akan haka. Ina fata an gane. Suka ce li'annahu yudkhilir riba fi nafsi salih, zai shigar da kokonto cikin zuciyar na uku. Wa kadhalika tahaddathu bil lugha allati la yafhamuha salihu. Idan kuna ku uku, akwai harshen da za ku yi na ukun baya ji, ku biyu kawai kuke ji, to ba za ku yi magana da wannan harshe ba sai kun nemi izininsa. In ba haka ba kun yi abin da Allah ya haramta. Saboda me? Liqaulihi alaihi salatu wassalam, idza kuntum salasan fala yatanajasu naini duna al-akhar. Idan ku biyu ne, wato in ku uku ne, kar ku gana da biyu ba tare da ɗayan ba, hatta takhtalitu ko hatta takhlitu bin nas, sai kun haɗu da sauran mutane. Idan huɗu ne, biyar, shida, kaza, ba komai, amma ku bar ɗaya ku je ku gana ku biyu, shi aka hana. Min ajali zalika, min ajali anna zalika yuhzinuhu, wannan yana ɓata ran mutum ko ya faɗa ko bai faɗa ba. Kun je kun gana ko kuma kun yi harshen da baya ji, to yana ɓata masa rai ko ya faɗa ko bai faɗa ba. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi. Wa amma idza arada al-insan an yu'amila ghayrahu fi sha'n al-amwali aw az-zawaji aw ar-riyasa fa alayhi an yubayyana haqiqata al-amri idza su'ila anhu, wa laysa hadha min al-ghibati al-muharrama. Amma idan za ka yi mu'amala da mutum, an ce kar ka ɓace shi ko? Amma wani mutum yana neman aure, sai aka tambaye ka, da Allah menene halin wane da ɗabi'unsa, to ka faɗi duk abin da ka sani tsakaninka da Allah. Idan wannan matar ita ce ta dozin guda da yake nema, ya saki 11, wannan ce ta 12, ka faɗa musu. Idan yana dukan mata, ka faɗa. Idan yana bar mata da yunwa, ka faɗa. Idan kuma halayensa mai kyau ne kawai ka sani, ka faɗa. Idan akwai munana, akwai kyawawa, ka gauraya. Wannan ba giba ba ce da shari'a ta hana. Saboda me? Mu'amalar auratayya ba wasa ba, mu'amala da dukiya ba wasa ba. An zai ce, Allah, wani ya nemi bashi a wurina, ina so in tambaye ka, na kana mu'amala da shi, me halinsa a wurin biyan bashi? Sai wai rijiya gaba dubu. Ana faɗa haka ko kowa ya baki. Saboda haka idan ya ga dama ya bashi, idan kuma halinsa mai kyau ce, a ai wani bawan Allah, ai duk bashin da ya ɗauka ban taba ji an yi rikici da shi ba. Jama'a, wannan halaye za su jawo mana haɗin kai ko rabuwa? Allah ya ƙara haɗa kanmu. Na uku, annamima, gulma. Hiya naqalul kalami bainan nasi ala wajhi ifsad, ɗaukar magana daga nan zuwa can don batanci. Qala Allah ta'ala: wala tudi kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana kar ka bi, yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga manufar abin kowa da kowa ya shiga. Karka bi dukkan mai yawan rantsuwa, walakantacce, mai aibunta mutane, mai tafiya da annamimanci. Wailul li kulli humazatin lumaza. Wannan ma ya ƙarfafa wancan. Wa qala ta'ala: ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk inda muke ya jama'a, a nesa, a kusa, a mutane, a gefe, duk abin da muka faɗa ana rubutawa. Allah sa a rubuta masu kyau da yawa. Na'am.
عن خزيفة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة نمام. النمام، النميم ba shiga aljanna. أخرجه مسلم وأحمد. وكثير ما تسبب النميمة المشاكل بين الناس. Sau da yawa annamimanci yana haddasa mashakil tsakanin mutane. Inna namimata tujibu azab al-qabri, lima ruwiya an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama marra bi qabrayn faqala: innahuma yu'azzabani wa ma yu'azzibani fi kabiratin. ثم قال: بلى، كان أحدهما لا يستتر من بوله. Wannan kabari guda biyu ana musu azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, ya ce dalilin ɗayan baya tsarki in yayi bawali. Wa kana al-akharu yamshi bin namima, ɗayan kuma yana tafiya da annamimanci. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin. Wa bi hadisi Ahmad: shiraru ibadillahi al-masha'una bin namima, mafi sharrin bayin Allah masu tafiya da annamimanci. Al-mufarriquna bainal ahibba, masu raba tsakanin masoya. Albaghuna lil bara'ati al'anat. Al'anat, al'anat, gyarawa za a yi, ba aibu ba, al'anat. Albaghuna lil bara'i al'anat, waɗanda suke zaluntar kubutattu, wanda suke zaluntar kubutattu ta neman su halaka su. Allah ya sauwaƙe shi. Wa qad hazara annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar, faqala, ya ce: tajidu min sharrin nasi yawm al-qiyama inda Allah zal wajhaini alladhi yati haula'i bi wajhin wa haula'i bi wajhin. Wanda yake sharrun nasi inda Allah yawm al-qiyama zal wajhaini. Akwai Shekul Hariri yana yaban kuɗi, yana ce: jawaba afaqin asfara zanar shuhratuhu, laulahu ma quti'at yaminu sariqin wa ma badat maghramatun min fasiqi. Yace asfara zil wajhaini kal munafiqi. Kai, zinare na gayi wani fatsi mai fuska biyu kamar munafiki. Domin ka'ida kuɗi kowane iri, har na yanzu, na zamanin yanzu, za ka samu cikin rubutunsa daban, bayan ma rubutunsa daban. Saboda haka zulwa jahaini. Min sifatin namam annahu hallafun muhin ko mahin, hammaz, masha'un binamim, manna'il lil khairi, mu'tadin asim, utullin. Sifatun tajma'u khisal al-qaswa wal fudada, zanim, sharir, yuhibbu al-idha. Ilajin namima, menene maganin annamimanci? Min al-adwiyati allati tu'aliju ada an-namima hiya annaka idza ja'aka an-namamu, idan annamimi ya zo maka, alladhi yadussu fika namimatahu, istakhdim aqlaka, kai amfani da hankalinka, wa tazakkar qaulallahi ta'ala, ka tuna faɗin Allah maɗaukaki: ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ka tuna wannan, in ka tuna wannan zaka samu mafita. Suma ka tuna: ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Ka tuna wannan ma. Ya akhi, ajlishu, ka zaunar da shi. Idan ka zaunar da shi, wa nadi allazi haddathaka anhu, sai ka kira wanda ya magana a kansa, alan zauna, sai a kira shi. Wajma bainahuma, hada tsakaninsu. Summa murhu bi i'adati qawlihi al-awwal, sannan ka ce masa: to da Allah malam, maimaita abin da ka faɗa mun ɗazu.
Sawfa idza fa'alta hadha yattadhihu laka as-sidqu min al-kadhib. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? In kai haka yanzu za ka gane ƙarya ko gaskiya. Wala allaka idza fa'alta bin namami misla hadha thalatha marratin, la'alla in kai haka sau uku, imtana'a min al-muwasalati bin namima wa taraja anhu. Insha Allah zai daina kuma zai tuba, ka taimake shi. Za mu iya ku haka? To amma tabbas zai kawo mana me haɗin kai, domin irin wannan ɗin yana da wuya, amma alherinsa ba shi da iyaka. Allah taimake mu. I'lam ya akhi anna min amradin nufusi allati intasharat fil mujtama' al-muslim wa ghayr al-muslim marad an-namima. Dan uwa, ka sani daga cikin cututtuka da suka watsu a cikin al'ummar musulmai da waɗanda ba musulmai ba, cutar annamimanci. Wa huwa da'un khabithun yasri ila al-mujtama', ciwo ne mummuna wanda yake naso cikin al'umma, bai hadimul usar, yana rubuta wato al'umma ko kuma iyalai. Wa yufarriqu bainal ahibbati, yana raba tsakanin masoya. Wa yaqdaw al arhama, yana yanke zumunci. Wa ma akthara intisharin namima bainar rijali wan nisa fi hadhihi al ayyam. Kai, yawan annamimanci yana yaɗuwa da yawa tsakanin maza da mata a wannan zamani. Dan maraya ya yi waƙa. Aka dan maraya malami ne, duk da dai yana kokunce yana zaune kusa da malamai. Ya ce amma kun san boka daban, yar koren boka ma daban. Ya ce gulmawuya masu abin tsiya, masu son raba sunnar rabbana. Ya ce kwatsam sai ga ta cikin gida, sai muryar mace, sai ce mai gidan nan na nan kun jiya shin in koko ya fita? Sai ka ji mata ta ne ai malam ya fita. Wai ta nemi kujera nan da nan, ga labari ɗan kaɗan na jiyo ne can ku a unguwa, wai malam zai miki kishiya yana kuma neman aihuwa. An rikita uwar gida ko? Wataƙila ba san aihuwa da uwar gidan ba, malam zai miki kishiya yana neman aihuwa. Shikenan sai ka ji mata ta ce ne, shin malam yaya za a yi? Sai ka ji ɗan ko sai ka ji boka ya ce ne akwai ko yadda za a yi. Ki bani farin zabo 5, kilmin alawayya guda 5, ki bani karoni guda 5, ki bani kuɗin ki sile 100, sannan zan miki magani. Mamara ai hakim hakim hakim. To wannan ana faɗa wa al'umma abin da suke aikatawa, barinsa zai amfane su. Allah taimake mu, Allah ya ƙara haɗa kanmu akan gaskiya. Alhasad daga cikin kayan aiki na raba kan jama'a hasada. Huwa tamanni zawalin ni'mati anil mahsud, shine burin gushewan ni'ima ga wanda Allah ya wa ni'imar. Wa in lam yusil lil hasid mithlahu ko mithlaha, wato shi mai hasada yana cewa ko ba zan samu ba dai ya rasa dai, ba wai sai ka zo guna ba ni'imar. Wal hasadu mazmumun, hasada abun zargi ne. Wal ghibtatu mahbuba, amma ghibba abin so ne. Wal hasadu khuluqun zamimun wa qad naha Allahu anhu, innama amara bil isti'abati min sharri al hasid idha hasad. Aga daga cikin abin da ake neman tsarin Allah daga gare shi, wa min sharri hasidin idza hasad. Wa idza tafasha fi ummatin hadatha fiha at-tanafur wa at-tabaghud wa su'ul akhlaqi, wa huwa maradun udalun wa da'un fattaku. Ciwo ne kanjamau, udal la dawa lahu, udal maradun udal, sannan da'un fattakun, wato ciwo ne mai hallakarwa kamar kiftawa da bismillah. Wa khabarun jasimun adilun, sannan Hadari ne mai girma, kuma hadari ne adalin hadari, hadari adali, hadari adali. Li'annahu yabda'u bi sahibihi, domin yana farawa da mai shi ne. Kaga adalci ko? Fa yuharriqu kabidahu, sai ya ƙone hantar mai shi. Qala Allah ta'ala: am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli? Ko suna yi mutane hasada ne akan Allah abin da Allah ya ba su na falalarsa? Aya ta 54 a cikin suratul Nisa'i. Fa innal hasada awwalu dhanbin usiya Allah bihi fis sama. Hasada ita ce farkon zunubin da aka saba wa Allah da shi a sama. Iqra in shi'ta qawla Allah ta'ala: qala ma mana'aka an la tasjuda iz amartuk? Qala ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci annabi Adam, ya ce Iblis ya masa sujjada, ya ce ba zai yi ba. Sai Allah ya tambaye dalili, sai ya ce ana khairun minhu, na fi shi alheri, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ka halicce ni da wuta ne, ka halicce shi da laka. Suratul Araf aya ta 12. Huna ma mana Iblis an yasjuda li Adam illa takabbur wal hasad. Girman kai ne kawai da hasada ya hana shi yin sujjada. Wa huwa aidan awwalu dhanbin usiya Allah bihi fil ard. Kuma kamar yadda shine farkon zunubi da aka saba wa Allah a sama, kuma shine farkon zunubin da aka saba wa Allah a ƙasa da shi. Qala Allah ta'ala hikayatan an ibnai Adam: watlu alaihim naba abnai Adam bil haqq idh qarraba qurbanan fataqabbala min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Mun san wannan kissa tsakanin yayin annabi Adamu guda biyu. Allah ya karɓi aikin ɗaya, bai karɓi aikin ɗaya ba, Kabila da Habil. Wannan dalili yasa ya ce bari in kashe ka kawai don Allah bai karɓi aikinsa ba, shi kuma ya kashe shi. Saboda haka duk wanda aka kashe a duniya har ta, ɗan Adamu da ya fara kisan kai yana da kamisho a ciki. Allah kare mu. Suratul Ma'ida aya ta 27. Wa qala ta'ala: wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da yawa daga cikin ahlul kitabi suna burin da dai su mai da ku wato kafirai bayan kun yi imani. Saboda me? Hasadan min indi anfusihim, saboda hasada daga kawunansu, bayan ku gaskiya ta bayyana gare su. Allah subhanahu wataala ya ce ka kauda kai, ka yafe, har Allah ya zo da al'amarinsa. Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Suratul Baqara aya ta 109. Wal hasad min sifatil kuffari min al yahudi wan nasara. Qala alayhi salatu wassalam: la yajtami'u fi jawfi abdin ghubarun fi sabilillah wa fayhu jahannam. A cikin dan adam, bawan Allah, a cikinsa abu biyu ba sa haɗuwa, wato ƙura ta jihadi don ɗaukar kalmar Allah da kuma hucin jahannama ba su haɗuwa. Wala yastami'u fi jawfi abdin al-imanu wal hasadu. Haka kuma da imani da hasada ba sa haɗuwa a cikin ɗan adam. Wa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nasta'ina billahi min al-hasid idha hasad. Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ista'inu ala qada'i hawaijikum bil kitman fa inna kulli dhi ni'matin mahsud. Wannan malamai sun tattauna akan wannan hadisin, amma wasu suka tafi akan ingancinsa. Ina fata ana ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi taimakon Allah a wurin biyan bukatunku. Ta ina? Bil kitman. Ba kowane abu ne zaka yi ta faɗa wa mutane bai wadda Allah ya maka a kansa ba. Kuna ji? Bil kitman. Wata baiwar da Allah ya yi maka, idan ka faɗa a gaban mugu, haka ne, sai ya san duk hanyar da zai biya ɓata ta. To ku nemi taimakon Allah wurin biyan bukatunku da ɓoye wata ni'imar da Allah ya maka.
Ina fata ana ganewa jama'a. Sai ya ce me dalili? Fa inna kulla zi ni'matin mahsud, domin duk ma'abocin ni'ima abin yawan hasada ne. Allah kiyaye mu. Wallahu subhanahu wata'ala yaqul wa min sharri hasidin idha hasad. Al-falaq. Aqsamul hasad. Al-hasad qismani, majasi wa haqiqi. Wal haqiqi huwa tamanni zawal an-ni'mati an sahibiha. Hasada ta haqiqa ita ce kai burin ni'imar da Allah ya yi wa wani ta gushe. Wa hadha al-qism haramun bi ijma'il umma wa bin nusus sahiha. Wannan yanke. Wa amma al-majazi fa huwa ghibba. Ita ghibba ana so yaya take? Wa huwa an yatamanna misla ni'mati allati ala ghairihi. Wani Allah ya bashi karatu, in ce kai ina ma ni ne Alaramma bojude,